Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, wanda a yau a wannan bidiyo ba wai mun kawo muku darasi ne ko wani abu makamancin haka dangane da YouTube ba. Mun zo ne a cikin wannan bidiyo domin mu kawo muku wani abu da zai ƙarfafa muku gwiwa ko kuma ya nuna muku cewar wannan harka taku da kuke yi akwai abubuwa da yawa da ƙalubale da yawa wanda za ku fuskanta, wanda dole sai ku rufe idon ku akan su, ma'ana kun kauda ganin ku, kun kauda jin ku akan wannan abubuwa da za ku yi ta fuskanta dangane da wannan harka ta YouTube da kuke yi. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda idan ba su samu abu ba ko kuma ba su iya abu ba ko ba su san yadda za su yi abu ba, sai zama na cewa suna ta kushe ka, suna ta gaya maka maganganu akan abubuwan da kake yi, wanda idan kana da saurin karaya ko wani abu makamancin haka, zaka ga suna ta amfani da hanyoyi da dama domin karya maka gwiwa, wanda tunaninsu shine kai wannan abu ba za ka taɓa cimma shi ba. Gani suke kawai wahalar banza kake yi, wanda kuma dalilin hakan ba komai ba ne face ganin cewar su ba za su iya yin wannan abun ba, ba za su iya ɗaukar lokacin su ko kuma su bada lokacin su wajen yin wannan abun ba, ba za su iya sacrifice na lokacin su ba, ba za su iya sacrifice na kuɗin su ba, ba za su iya sacrifice na komai ba domin su yi wannan abun. Wasu kuma ba ma haka ba ne, duk suna da damar yin wannan abun, amma su iyawa ne ba za su yi ba, ko ilimin yin ne ba su da shi, ko damar yin ne ba su da ita. Kawai sai su yi amfani da wannan su dinga kushe maka abinka, wanda in kana da saurin karaya zaka ga mutane da yawa suna ta karaya, wasu kaga suna rabuwa da channel din, wasu kuma suna rabuwa da aikin kawai su haƙura, saboda a tunanin su sun yadda da cewar waɗannan abubuwan da mutane suke gaya musu ba za su taɓa yadda ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kuma wannan abin da ake gaya musu cewar zai tabbata, abubuwan da ake gaya musu kawai sun yadda da cewar wannan abin zai tabbata, sun yadda da shi. Saboda haka sai kaga sun karaya, sun daina harkokinsu na YouTube ko kuma wasu harkoki ma na samun kuɗi na internet ko wani abu makamancin haka, wanda kuma ita wannan rayuwar dole zaka fuskanci irin waɗannan kalubalen. Amma yanzu duka ba wannan ba, za mu kawo muku wani ɗan short labari wanda zai taimaka maka wajen fahimtar wannan abu da muke so mu nuna muku. Sannan idan ka saurari labarin sai ka alakanta shi da harkar ka na YouTube. Na san dole zai alakanta da wannan harka taka ta YouTube in dai kana yin ta, ko kuma in ce in dai ka ɗauki lokaci kana yin ta. Saboda haka idan ka saurari labarin sai ka alakanta ta da harkar ka, tsaya ka yi amfani da idon basira da kwakwalwar basira da fahimta ta basira domin gane abin da wannan labari yake tafa da shi, da kuma gane tushen shi wannan labari da abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin, musamman a cikin mutanenmu waɗanda su dama yanzu shine farkon shiga su waɗannan harkoki na irin network da wane ne, wanda mutane da yawa a duniya sun ci gaba, sun kai wani mataki wanda su sun riga da sun san wannan harkar, sun san meye daɗinta, sun san meye wahalarta. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, yanzu mu je mu saurari wannan labari, sannan mu alakanta shi da wannan harka ta mu ta YouTube domin ɗaukar sinki sinkin darasi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, Kushiyar Marashi, kuma ya ƙunshi labari ne akan wani dila wanda a wata rana yana cikin tafiya a cikin daji, rana ta dalle ta ɗau zafi, kishi ya cin masa, sai ya isa ga wata bishiyar inibi. Ya tsaya ya ɗaga kai ya kalli wannan bishiya, sai ya tsinkayi sinki sinkin 'ya'yan inibi nunannu suna reto daga cikin wani reshe. Cikin farin ciki da sha'awa yana kallon waɗannan 'ya'yan inibi, sai ya ce,
Waɗannan 'ya'yan inibi tabbas za su taka rawa wajen kashe min kishirwa na. Saboda haka barin ga yadda zan iya samu na sangamo su, na sambare abina.
Saboda haka sai wannan dila ya ja da baya, ya kimtsa, ya ɗau aniya, sai ya faru a guje yadda ka tsalle ya kai wa wura waɗannan 'ya'yan inibi. Amma sai bai samu nasarar da cizgo su ba. Ya sake gwadawa, ya sake jarabawa, ya kuma gogartawa, amma dai hallau bai samu nasara ba.
Gaskiya gwaran daina wahalar da kaina. Ƙarshen ta mata yi tsami ma gare su.
Haka wannan dila ya ce, sannan sai ya juya ya tafiyarsa, sai kuma ya iso ga wani kutun sakar zuma a jikin wata gajeruwar bishiya. Da ya yi arba da wannan kutun sakar zuma, sai ya yi tunani a zuciyarsa kamar haka.
Kai kai kai, yau ga ni ga kutun zuma daidai bakina. Gaskiya yau zan yi kodumo. Wannan zuma ba ma iya kishirwa na za ta sheƙe ba. Hatta yunwa ta wannan zuma za ta mayar shegaggiya. Wannan dai na samu bagas. Kai, amma na ji daɗi.
Saboda haka wannan dila ya sadada zuwa ga wannan kuttu na sakar zuma, ya kai bakinsa zuwa cikin wannan kuttu, zai jawo sakar zuma ya tanɗe ya cinye. Ainan kuwa bai sani ba, ashe dama akwai ƙudan zuma a ciki. Nan take kuwa suna ganin bakinsa suka ɗirka masa harbi.
Kai, kudajen zuma na ashe dama suna ciki, shi ne suka harbe ni. To wallahi ba zan yadda ba. Dole sai na sha wannan zuma, sai na ɗauko wannan sakar, sai na ɗauko.
Haka ya tafa ma yana tura baki suna harbin shi yana zare, ya sake turawa su harba ya zare, ya sake turawa su harba ya zare. Ƙarshe ya karkare bakinsa ya ce,
Ina ta wahalar banza, ƙarshen ta ma zuma ta yi ɗaci. Wannan barin basu da basu kawai, na san wannan zuma ta yi ɗaci. Banzar zuma.
Sai ya kama hanya ya bar wajen, ya ci gaba da tafiya har ya tsinci kansa a gaban wani ɗan ƙaramin ruwa wanda ko kududdufi bai kai ba. Ana kiran irin wannan ruwa bingi. Yana ganin wannan ruwa sai ya murna ta kama shi.
Yawa, yanzu dai zan sheke kishin ruwa na yadda ya kamata. Na shiga na yi wanka, sannan na fito na samu sassanyar inuwa, na kirifce na sha bacci na oba.
Ya tunkari ƙarasawa ga bingin kenan, sai ga kure ya sha gabansa.
Ina kake ganin cewa za ka je? Wannan bingin nawa ne, ni kaɗai, ba ruwanka da shi.
Ya za ka ce naka ne? A rubuta sunanka ne?
Ala kana son zana ma sunan nawa ne a jikinka, shi yasa kake wannan gaddamar. Maza ce.
Wannan dila da ya fuskanci cewa zai iya samun matsala, sai ya kalli wannan kure sai ya ce masa:
Na haƙura, ba wai dan ina tsoron ka bane. Kawai dan dai ku kuraye kazamai ne. Na san kai fitsari a cikin ruwan, ruwan fitsari ne kawai shi yasa. Kuma ba na buƙatar ruwan fitsarin kura.
Shikenan sai ya wuce ya yi tafiyarsa. A wannan rana dai haka ya wuni cikin ƙishirwa da jin zafi. To tun daga wannan rana duk wanda ya nemi shawararsa sai wannan dila ya gaya masa cewa ya rabu da inibi domin kayan tsami ne, ya rabu da zuma domin kayan ɗaci ne, sannan ya rabu da bingi domin fitsarin kura ne. Da wannan tambari nasa na baya su ma suka ɗauka, ba su san cewa ya gaza ba ne, ya kuma kasa jajircewa, saboda haka ya kushe. Tunda ya gaza samun abin da yake so, duk da baya da wata hujja, bai san abin ba, to amma bari ya aibanta abin dan ya gamsar da kansa cewa ba wata asara yayi ba dan ya rasa wannan abu. Kuma yana ganin tunda bai yi nasara ba, to wani ma ba zai iya yin nasara ba, kai baya ma so wani ya yi nasara. Saboda haka gwara ma ya sa kowa ya kalli abin a matsayin ba ma wata tsiya bace ba kuma abin damuwa bane. Mutane da yawa a zamanin yanzu haka suke, za su gwada maka cewar ba za ka iya yin abu ba, ko kuma abu baya yiwuwa, ko kuma yin abun ma ba cimma komi bane, saboda su ba za su iya ba, sun gaza, saboda haka kai ma dole ka gaza. Akan me za ka cimma abin da ya gagare su? Saboda haka nan gaba kafin kushiyar wani ta yi tasiri akan lamirinka, ka yi duba zuwa ga me hikimarsa da azancinsa suka taimaka masa ya cimma, domin har idan baka yi aune ba, to zai kakaba maka kuncin gazawarsa ya hana ka ci gaba ta hanyar aibanta abin da gazawarsa bata ma bashi damar sanin abin ba. Lallai.